Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun littafinmu na hadisi mai suna Alhaqqul Mubin. Wannan shine haɗuwa na 13. Za mu karanta hadisi na 25 da kuma na 26. Al-hadithul khamisu wal ishirun, hadisi na 25. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, laisa shadidu bisur'ati, mai saurin kaye ba shine mai ƙarfi ba. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi, mai ƙarfi shine wanda yake mallakan zuciyarsa a yayin fushi. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Al-hadisu sadisu wal ishirun, hadisi na 26. An Huzaifata bin Yaman, an karɓo daga Huzaifa ɗan Yaman, radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la ta'murunna bil ma'ruf, lallai ku yi umarni da kyakkyawan aiki, wa la tanhawunna 'anil munkar, kuma wallahi ku yi hani da mummunan aiki, aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum azaban minhu, ko kuma yayi kusa Allah ya aiko muku da azaba daga gare shi, thumma tad'unahu, sa'annan ku yi ta roƙonsa, fala yastajibu lakum, ba zai amsa muku ba. Hasanun, hadisin mai kyau ne, rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya ruwaito shi. Alhamdulillah, za mu tsaya a nan sai mun haɗu da ku haɗuwa na 14, inda za mu karanto muku hadisi na 27 da kuma na 28. Sunana Fatima Adam. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.